Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɗana Irzam, kai ne haka, kai ne a nan? Ina fatan ba su cutar min da kai ba. Banza ya da ita ba tare da ya ce da ita komai ba, sai ci gaba da kukansa da yi. Yana mai juyar da fuskarsa can gefen da ba za ta iya ganin fuskar shi ba. Da sauri jikinta har bari yake ta koma inda yake kallo, tana mai lallashi da ban baki a gare shi, amma ƙememe ya ƙi cewa da ita komi. Har suka kwashe wani lokaci a haka. Wace irin uwa ce ke da kike janyo ma ɗanki musiba da kanki? Ko kin manta ke ce kika janyo, ko in ce kika zama silar da na juye na koma izuwa wannan mummunar halittar? Kika je kika taɓa wani wanda ya fi ƙarfinki, ya jefe ki da mugun abin da kika aikata. Ya dawo kaina, shine kika sake zuwa kika takalo wani a yanzu? Ba haka ba ne ba ɗana. Ka fahimce ni, wancan ma kuskure aka samu, amma hakan ba za ta ƙara faruwa ba, na rantse maka. Rantsuwarki ba ta da amfani a gare ni. Kawai abin da na sani yanzu, ki fara fidda ni daga cikin wannan kurkukun kafin in zama gawa, don raɗaɗi da azaba kawai nake ji a cikin shi. Da sauri ta fara amfani da iyakacin ƙarfinta don ta ga ta buɗe shi, amma ta kasa. Daga ƙarshe ta fara amfani da ƙarfin tsafinta, shi ma kuma aka yi rashin sa'a. Ya ƙi buɗewa. Da ta matsa sai ta buɗe, sai ya fara ƙoƙarin nutsewa a ƙasa. Wani ihu mai ƙarfi gami da firgitarwa bokanya Aziza ta saki, tana mai zubewa a gaban Irzam. Tana mai ci gaba da ganshekar kukanta tare da cewa, ka yafe ni ya kai ɗana, na cutar da kai. Garin son duniya ta, amma na yi maka rantsuwa da kushewar babata. Sai na cece ka gami da rama maka abin da aka aikata maka. Ki tashi ki bani wuri, bani da buƙatar ganin ki daga yau. In har baki samu hanyar da za ki cire ni daga cikin wannan kurkukun ƙaddarar ba, kar ki sake zuwa wurina. In kuma ba haka ba, zan illata kaina domin na tsane ki, ba na son ganin ki. Kin zama tamkar annoba a gare ni domin ba abin da kike jawo min sai masifa da bala'i. Iya wannan siffar da aka maida ni bata ishe ki ba, har sai kin sa an sanya ni a cikin keji tamkar wata dabba. Da haka ki tafi ki bani wuri, bana buƙatar ji ko ganin ki har zuwa sanda za ki fidda ni daga cikin wannan wurin. Yana kaiwa na a zancensa ya naɗe kanshi a tsakanin ƙafafuwansa. Ita kuwa bokanya Aziza ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba da jin lafazin bakinsa. Ta so iya matuƙa ta lallashe shi gami da bashi baki, amma ya ƙi sauraron ta. Dole ba don ta so ba ta juya ta bar wurin da ƙuduri kala-kala a cikin ranta. Cikin madaukakin fushi ya nufi hanyar shiga sashin da su Ayyub suke jinya. Hannunsa ɗauke da takobi tsirara ya nufi dakarun. Ba shiri suka dare daga hanyar, ya samu damar shiga cikin ɗakin. Ko da ya shiga bai wata wata ba ya cakumi wuyan Jamal ya shaƙe shi tamkar zai kawo ƙarshen numfashin da yake shaƙa, gami da cewa, ina Yarima Haisam yake? Me ya faru da shi? Yana raye ko baya raye? Ta ya aka yi ku kuka tsira har kuka taho kuka bar shi? Garin yaya hakan ta faru? Ya ƙare zancen cikin ƙaraji da ɗaga murya cikin halin ƙaƙa na ƙayi ko tsakanin mutuwa da rayuwa. Jamal ya fara ƙoƙarin son cewa da shi wani abu, amma ya kasa sakamakon mugun shaƙar da ya masa. Har kakari ya fara, idanuwansa sun yi waje kamar za su faɗo. Ayyub ne ya yi ƙarfin hali ya ba shi amsa da cewa su sun gane ko shi waye. Hakan ya sa suka sauya mana ɗaki suka maida shi wani can daban. Ya kasa yi da sawa sakamakon sakin Jamal da Madaki Idris ya faɗo ƙasa. Sai faman tari yake yana mai shafa saitin wuyan nan. Jikin Madaki sanyi ya yi ya mace gami da sakin takobin hannunsa. Ya nufi hanyar fita. Zuciyarsa na sake sarewa da lamarin, bai bi ta kan duk wasu hadimai da suke faman gaishe shi ba. Ya tunkari sashin da mai martaba yake. Ko jira ya masa iso bai yi ba ya afka cikin ɗakin. Ya iske sa a kishingiɗe ya ce da shi kai tsaye, hankalinka ya kwanta, burinka ya cika. Tunda har ka zama silar da ka jefa rayuwar Haisam cikin haɗari.
Sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha don farin ciki. Cikin yanayin jin jiki ya miƙe tsaye yana mai fuskantarsa tare da cewa, Idris, me yake damunka? Wane irin maganganu ne kake tunkarata da su ba tare da ka tsaftace harshenka ba? Abin da ka daɗe kana fata da son ganin ya faru da Yarima Haisam shi ne ya faru da shi. Yana hannun waɗancan majusawan. Wai ko kai ko kunya ba ka ji? Wannan ita ce irin sakayyar da za ka nuna wa giwar masarauta? Wannan shi ne tukwici da za ka saka mata da shi bayan juriya gami da dauriyar wahalhalun da ta sha a baya? Dakatawa ya sakamakon fara rawa da muryarsa ta yi. Daskarewa mai martaba guri guda ya ba tare da ya iya cewa da shi komai ba. Amma yanayin fuskarsa ya nuna lafazin da Madaki ya amfani da su sun bugi dukkanin wasu sassan jikinsa, gami da zuwa su tushe masa a cikin zuciya. Madaki ne ya ɗora da cewa, tabbas da a ce zuwa yanzu tana da rai, ba za ta taɓa iya juya mishi baya ba. Za ta so shi ta tarairaye shi a duk matsanancin halin da yake a ciki. Ba za ta guje shi ba kamar yadda kai kai ko da duk duniya da abin da ke cikinta za su tsane shi kuma su juya mishi baya, ita ba za ta taɓa aikata hakan a kan shi ba. Za ta rayu da shi ko da ita ma za su tsane ta. Me Haisam ya maka da har ka zaɓi ka kashe shi? Me zai sa ba za ka bar shi da cutar da ke addabarsa a cikin rai da rayuwarsa ba? Tabo ne mai matuƙar rauni da zurfi a cikin zuciyarsa, wanda kai ne ka ji masa shi, kai ne ka assasa masa shi. Ka sani in har ya mutu a hannunsu, ba su ne suka kashe shi ba, kai ne ka kashe shi da hannunka. Don haka tun yanzu ka fara neman kalaman da za ka sanarwa da giwar masarauta idan ka je can barzahun ka iske ta. Sai da mai martaba ya haɗiye wani ƙaton abu da ya tsaya masa a maƙoshinsa tun ɗazun da Madaki ya fara magana kafin ya ce da shi cikin sarƙewar murya, Madaki, ni ma fa uba ne, mahaifi ne wanda ya san zafi da ɗacin haihuwar ɗa na gari ko akasin haka. Bai kamata ka tasa ni a gaba kana faɗin duk abin da ya zo maka a bakinka ba. Ko ka manta shi ɗin waye? Ka manta me ya aikata? Sai abin da nake aikatawa kawai ka fi iya riƙewa. Ya ɗan dakata muryar shi na fallasa sirrin da ke binne a cikin ransa ya ci gaba da cewa, matata, abar ƙaunata, macen da na fi so a duk cikin matan da na yi tarayya da su, mace mai hankali, sanin ya kamata, mai kawaici da girmama mijinta, mace mai kare mutunci duk wanda take tare da shi, ita fa ya kashe min har lahira. Ya ba ta mutuwa mafi tsananin azaba. Shi kake nemawa? Shi kake nunawa ya fi a wurina? Shi kake son in jawo shi jikina? Hakan ba zai yiwu ba. Bayan haka, ka san asarar rayuka nawa ne za a yi in har na zaɓi na ceto shi? Ina, ba zan taɓa iya aikata hakan ba. Mutane na suna da sa rai a kaina da cewar ba zan taɓa barin wani abu ya cutar da su ba. Don haka ba zan yanke musu wannan saran ba. Kuma baka ga waɗannan abokan tafiyar tasan sun dawo ba? Sun dawo tunda ba su da alhakin kowa. Na yi farin cikin dawowar su Jama tunda ko ba komi ba mu yi asarar rayuka da yawa ba. Wani irin yamutsa fuska Madaki ya alamun yana matuƙar jin tausayin ɗan uwan nasa. Anya yaya kai ne kuwa? Anya ba su musanya mana kai da wani na daban ba? Wannan wace irin rayuwa ce mai cike da hargitsi da sa kan mutum ya cunkushe? Kan wannan banzar karagar mulkin kake ƙoƙarin salwantar da ɗanka na farko? Kuma ba abin mamaki da ɗaure kai jinin hadimarka Maimunatu, macen da ka so ka bijire ma iyayenka a kanta. Jininta ne fa shi ɗin ɗa ɗaya tilo da ta haifa maka. Gaskiya ina tantama a kanka. Na fara zargin da akwai wani abu da ke damunka. Don haka zan tafi zan barka, amma ina so ka san wani abu. Ba zan yi shiru ba kuma ba zan dakata ba har sai na ga abin da ya ture ma buzu naɗi a kan wannan lamarin. Ban gane me kake nufi ba, ko dai wani sabon shirin kake son shiryawa wanda ban sani ba? A'a, ba wani sabon shiri da nake. Kawai dai na san zan aikata abin da baka taɓa zato da tsammani ba. A wannan karan ni da kaina zan shirya yaƙar ka. Tare da kai da mutanen ƙasar Baiba. Don haka, Ka shirya ma fuskantar hakan tun kafin lokaci ya ƙure maka. Me kake taƙama da shi? Ba dai wannan rawanin na kanka ba ne yake sa ka kake jin kanka daidai da ni ba. To a take a yanzu zan iya cirewa ko in dakatar da kai in ƙwace abin da kake fankama da taƙama da shi. Shiru Madaki ya na wani ɗan lokaci kafin ya kai hannunsa saman kansa ya saɓule rawanin da ya aje shi a gaban mai martaba tare da cewa da shi, sai me kuma yanzu? Na ce maka sai me? Shiru mai martaba ya ba tare da ya ce da shi komai ba, ko ɗaya ko da wasa bai taɓa tunanin hakan za ta faru ba. Bai taɓa kawowa a ran shi Madaki zai sadaukar da rawaninsa a saboda ɗan wannan dalilin ba. Jikinsa ya yi sanyi, sai dai daga can wani gefe na zuciyarsa tana a zalzalarsa da cewa to sai me dan ya fita daga cikin wakilanka? Kan shi yawa ba kai ba. Maganar da Madaki ya masa ce ta dawo da shi daga tunanin da yake son zarcewa da shi. Idan ba sauran wani abu zan tafi, ya mai martaba, ko in ce ɗan uwana, ka dakatar da ni in za ka iya. Wannan ƙalubalanta ta ce, ka dakatar da ni in za ka iya. Yana kaiwa nan ya sa kanshi ya fita ba tare da waiwaye ba. Wani irin tari mai martaba ya fara wanda har sai da ya kai shi da dafa bango. Daga ƙarshe ma ya doke yana mai dafe saitin inda zuciyarsa take. Wani tsohon miki ne ya taso masa, yana jin kamar zuciyarsa za ta tarwatse. Kanshi ne ya fara tariyo masa duk abin da ya faru a baya. Yana jin tamkar yau ne duk abin da ya faru ya faru. Cikin ƙanƙanin lokaci ya rikice, zuciyarsa ta kasu gida biyu. Ɗaya na ƙoƙarin hana shi damuwa da duk abin da ya faru. Tana son ta karkatar da tunaninsa akan karagar mulkinsa kawai. Ɗaya kuma na son dawo da tunanin ɗansa ɗaya tilo wanda yake jinsa a can ƙasar rai da zuciyarsa. Ɗan da ba shi da wani tamkarsa. Yana so ya tuna ya aka yi duk hakan ta faru. Me yasa ya tsane shi? Me yasa ya wofantar da rayuwarsa? Me yasa? Me yasa? Kansa ya rikice, ƙwaƙwalwar kansa ta hautsine. Ji ma yake kamar kansa zai rabe gida biyu, ga wata zufa da ta fara tsatstsafo masa ta ilahirin kowane lungu na jikinsa. Kansa ya fara bugawa da bangon da ke kusa da shi yana cewa me yasa, me yasa, me yake faruwa da ni? Ya kai zancen yana mai ɗaga sautinsa. Sarauniya Mubina ce ta shigo ta ƙaraso da sauri tana mai riƙe shi a jikinta tare da fara lallashinsa ba tare da ta tambaye shi komai ba. Mabambantan kukan tsuntsaye ne ke tashi a kowane ɓangare na dajin wanda yake ɗauke da yalwatattun bishiyoyi iri daban-daban. Ga sassanyar iskar da ke kaɗawa wacce take sanya ma'abocin jinta nishaɗi da farin ciki. Dajin cike yake da ni'imomin Ubangiji kala-kala wanda suke nuna tabbacin wurin da akwai wadatar ruwa ta kowace kusurwa. Yawaitar kwazazzabai da tarin duwatsu ne abin da ya yi ma dajin cikas kaɗai. Gefe guda Yarima Haisam ne ya ja ya tsaya yana faman waige-waige gami da sauke ganinsa a kan fuskar Nurain. Ka ga Nurain, bai kamata mu ci gaba da tafiyar nan ba domin duk a wahalce kuke. Zai fi kyautuwa mu dakata sai zuwa in kun samu sauƙi sai mu ci gaba da tafiya. Cewar Yarima Haisam, Nurain ne ya ce da shi a'a, ba za mu sake tsayawa ko yin dogon zango a wannan tafiyar ba. Mun kwashe makonni muna wannan tafiyar wacce ya ci a ce mun isa zuwa inda za mu. Idan kai kana da jarumta gami da juriya, ita wannan fa. Kalli ƙafarta yadda ta koma, da ɗingishi take tafiya gami da taimakon sandan da take takawa. Ba mu da wani abin hawa balle mu yi amfani da shi don samun sauƙi ko rangwame. Ina tsoron kar ta cutu ko wani abu ya same ta. Da izinin Allah ba abin da zai faru da ita. Za mu isa nan da wasu 'yan kwanaki. An riga da an kashe dafin haƙoran damusan, ko ma ba haka ba. Wannan dajin ya cika kwazazzabai ga yawaitar ramuka wanda hakan ya sa dajin sanyi ya masa yawa. In muka ce za mu zauna a cikin wannan dajin, sanyi zai iya illatar da mu. Haka suka ci gaba da tafiya ba don sun so ba, shi kanshi Nurain ɗin a wahalce yake tafiya. Jarumta ce kawai amma tuni ƙarfinsa ya ƙare. Sai da suka kwashe wajen sa'a 3 suna tafiya sannan kuyanga Jazila ta ja ta tsaya tana mai cewa na sare. Ba zan iya ci gaba da tafiya ba. Kamar ya kin sare, me hakan ke nufi? Gimbiya Junaina ta tambaye ta a ɗan firgice, ki gafarce ni ya ke uwar gijiyata, amma da gaske na sare, ba zan iya ci gaba da tafiya ba, ku tafi ku bar ni a nan.
Ko me zai same ni ya same ni, wataƙila dama can a nan ajalina yake, na taho ne don in riske shi. Da sauri Gimbiya Junaina ta matso kusa da ita, jikinta na rawar sanyi, ita ma ta ce da ita, ba inda za mu barki. Ko da za su tafi sai dai su bar mu a nan tare. A tare muka shigo cikin wannan dajin, a tare za mu fita. A'a ɗan ke daɗe. Kar ki tsaurara ko ki zafafa, domin ba ta yadda za mu iya barin wurin nan a tare. Kamar yadda muka shigo shi. Ke kanki ƙarfin hali kawai kike a wannan tafiyar. Don haka kawai ki haƙura, ku bar ni a nan. Ta ƙare zancen muryarta cike da rauni. Kuka da gaske Gimbiya Junaina ta saki tare da cewa, wallahi ba zan iya tafiya in bar ki a nan ba. Sai dai idan mutuwa za mu yi, mu mutu tare a nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.